أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin Suratul Ahzabi. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 133. Yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin Suratul Ahzabi, ya gama ta duka ne ko kuma wani abu daga cikinta ya karanta, ko kuma gani ya yi wani yana karantawa duka ya karanta, ko shi ma wani ɓangare daga cikinta ya karanta. Ga abin da yake faɗa, yake cewa duk wanda ya ga yana karatun wannan sura, a Abubakar Siddiq, Sayyidina Abubakar Siddiq, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya fassara wannan fassara mafarki da cewa mutum zai zama mai hassada a cikin al'amuran rayuwarsa. Wasu suka ce a'a, zai zama mai jin tsoro, mai bin gaskiya, mai kwatanta gaskiya, mai yin magana ta gaskiya. Sannan kuma mutanen kirki za su so shi, zai samu lada, kuma zai samu tsaruwa daga dukkan azaba ta kabari. Wasu suka ce a'a, shi duk wanda ya mafarki yana karanta Suratul Ahzabi, Allah zai kiyaye masa daga sharrin iyalai, kuma zai zamanto mai samun rabo ta inda yake zato da ta inda baya zato, sannan kuma zai zamanto mai farin jini a cikin jama'a. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai